Lokaci don ya yi jawabin maraba ga dukkan baƙinmu. Ranka ya daɗe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ina sanya dukkanin godiya ta ga sarkin da bashi da abokin tarayya a mulkinsa, gwanin da bashi da farko bashi da ƙarshe, taskar da ba mai sanin iyakarta sai shi kaɗai, mahaliccin da ba halitta ba, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, haske ga wadda ke cikin duhu, tsarki ga wadda ke cikin dauɗa, shiriya ga wadda ke cikin ɓata. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka biyo shi da kyautatawa har zuwa ranar kiyama. Amin. Assalamu alaikum. Mai daraja shugabanmu, shugaban wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, mai martaba Sarkin Dutse, mai martaba Sarkin Moriki, manya-manyan baƙi da suka zo nan, Wazirin Dutse, wadda shine shugaban ƙungiyar Arewa gabaki ɗaya, da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Alhamdulillahi, Allah ya kawo mu wannan rana da za mu sake buɗe wani abun farin ciki, wadda ɗan uwanmu Alhaji Nasiru Dano ya assasa. Shi Sardauna gaskiya mutum ne mai nagarta, managarci, wadda tun lokacin da muka soma gini nan, kafin ma shi ma ko ya sayi filin ne ko a bashi, bayan ma mun ɗan soma nisa ya zo ya same ni ya ce, "An ce kai ne ciyaman na gina wannan masallacin." Sai na ji na ce, "To, an haɗa mu da ɗan boko boko maƙwabci, ko za mu dame shi ne?" Sai na ce, "Kai haƙuri, za mu yi masallacin Juma'a." Sai ce, "A ai ni abun farin ciki ne." Sai ce, "Ga miliyan 10 gudunmawa ta." Farkon saduwanmu kenan. To gaskiya wannan yau abun farin ciki ne. Amma a taƙaice, don mun ce wannan taron bai kamata a faɗaɗa shi ba, ya kamata komai mu yi a gurguje, amma akwai waɗansu abubuwa da ya kamata mutane jama'a su sani. Wannan santa da kuke gani yau, wadda yake shimfiɗe a wato a taswiran Abuja, dama a master plan nan ya kamata ya zama worship, Islamic worship place ne in the master plan. Kimanin square 3,000, square meters 3,000. To amma yadda aka soma wannan abun shine kusan shekara 20 da suka wuce, na fito daga harami sai na ga malam yana zanne. Ka san lokacin ba a rusa wannan gate na Abdulaziz ɗin nan ba. In ka ɗan zanna daga wurin Abraj ɗin nan kana ganin Kaba. Malam yana zanne shi kaɗai ya ƙurawa Kaba ido. To zan wuce sai na tsaya. Muka gaisa da shi, muka ɗan soma taɗi. Ina ji bayan sallan asuba ne. Sai na ce, "Malam ko alhamdulillah yau Allah ya haɗa ni da kai a nan wurin. Kuma dama ina da ‘yar shawara. Ni ina ga ya kamata ƙungiyar Izala ta baro Jos ta dawo Abuja. Headquarters ɗinta ya dawo Abuja." Na ce dalilai na kuma yanzu nan ne birnin tarayya, Allah ya mana alfarma mu 'yan arewa, ya ka dawo mana da birnin tarayya a tsakiyar mutanenmu, a ƙasarmu. To ya kamata kamar abin da Turawa suke cewa mu yi domesticating Abuja. Dalili kuwa don na riga na yi ministan Abuja lokacin. Sai ya ce to gaskiya ne. To amma fa dokta, ta yadda ƙungiyar Izala daga Jos shi ma zai jawo matsala. Domin can kuma muna cikin mutane ne wadda ya kamata a ci gaba da da'awa. Duk wani rashin fahimta da mugun nufi ya kau, kuma mu jaddada stamp na Islam a wannan ɓangaren da wurin. Sai na ce to na yadda, amma ya kamata dai malam a yi wata cibiya.
To ashe malam bai manta ba, kuma ya sha ba da wannan labari. Da ya dawo da ya nazari, sai ya nemi ya je ga Alero lokacin, don Alero shi ya karɓi minista bayan ni. Sai Alero ko cikin ikon Allah sai ya ba su wannan filin. To cikin ikon Allah sai kawai sai na ga wasiƙa a gida, malam ya ce ni ne ciyaman na wannan gina wannan masallaci, don sun kawo mana zane masallaci suka yi kawai su, kuma mai kyau. To a cikin kwamiti ɗin akwai wadda ake cewa Dakka, irin su Ahmed Ma'azu, tsohon gwamnan Abuja, Bauchi kai, na ba shi abin da bai dace da shi ba, ya riƙe Bauchinsa ya bar mana Abuja, da Malam Nuhu Ribadu, da saura daga kuma shugabanni su Sheikh Yusuf Sambo, marigayi Sa'idu Hassan Jingir, Mai Kano Jega, Allah ya ji kansu. To sai na ce a malam ka ba gwamna Ahmed Ma'azu, shi ya fi dacewa domin shi dama aikinsa ne gini. In kuma Ahmed bai zai yi ba, a ba Nuhu. Sai ce a kai ɗin dai nake so ka yi. Da su Kawu Sumaila shine sakatare ɗina. Muka zo nan daji muka soma, aka ƙaddamar. Malam ya tafi ya bar mu. Muka yi ɗan mitin, muka soma, muka ce to ya za a yi? To sai na canja akalar tafiyar gaskiya. Kuma cikin ikon Allah, Allah ya ba ni haɗin kai da committee members. Ba su taɓa ƙalubalanta na ba, su ce wai ko ban yi daidai ba. Sai na ce ya kamata mu yi santa, mu yi masallaci da wurin mitin da makaranta da duk abin da ya santa ya kunta. To cikin ikon Allah yau gashi Allah ya kawo mu har za mu yi gidan limamai. Don lokacin da muka yi a plan ɗinmu ba mu da gidan liman. To sai da muka zo ne abun ya zama practical, sai muka ga to ina liman zai zanna, ko na'ibinsa, ko limamin kamsu salawat da ladanai, kuma ga Abuja da tsada. Yanzu nan in kuka fita akwai signboard na sayarwa, babu gida 3 bedrooms ko 4 bedroom ƙasa da miliyan 250. Haya kuma a nan miliyan 8. To kaga ba zai yiwu ba. To sai dai a je a zanna a Kefi ko a wani dai ɓangare can. Shi yasa ma wato na ga muke da hujja in malamanmu ma sun zo daga wani wuri, limamanmu. Domin dama ma in suna nan ɗin ma a Kefi za su zanna. To gara ma mutum ya taso wata ran daga Jos ya zo nan kafin ma ya taho daga Kefi zuwa nan. To shine sai cikin ikon Allah muna ta faɗakarwa, muna cewa to don Allah a taimaka mana mu yi wannan gidan limamai. Wata rana suka bani dama, suka ce in ɗan yi jawabi bayan an gama sallah. Na ce to don Allah ina sake kira, don Allah bayan Allah ko waƙaf ne a yi na gida, a sadakar wa iyaye ko wani masoyi dai yadda za mu abun nan. Na manta bayan kwana 2 sai Sardauna ya kira ni, Sardaunan Dutse. Sai ya kira ni ya ce, Dokta, ni kam gidan liman ɗin nan kam yaya ne? Na ce, eh muna har ba mun yi zane, har an ba mu nawa za a kashe. Sai ce, to ni gaskiya zan yi. Na ce, Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alheri. Sai na tura shi, sai na ce, to abun da za a yi, zan haɗa ka da maginin, tunda kai ma mai gini ne, directly ba ruwa na, ba na so in ga ₦10 a ciki, da kai da shi ku je ku yi wannan aiki. Na muka yi costing lokacin mai gini ya ce 85 million. To yanzu dai abun da nake ji da sa komai da komai, don in kuka shiga ciki za ku yi mamaki. Don ko shekaran jiya sai da Sardauna ya kawo talabijin guda uku ya ce a sa a faluka. Na ce amma kar a saka malaman nan, a sa musu Arshad TV kawai daga Saudiya, kar su ga CNN. To shi kenan Allah ya ba mu sa'a, wuri dai ina ji yanzu a babu ya kashe kusan miliyan 150. To sai mu daɗa gode masa, amma gaskiya duk wannan alheri da aka samu don haɗin kan Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Don ba abun da ba a gaya masa ba, wannan ginin ya ɗauke mu kusan shekara 8 ko 10 ne ma kafin mu gama shi. Su 'yan Izala, mu 'yan Ahlus Sunna ne, amma ba mu shiga ƙungiya gadan-gadan ba. Amma su 'yan ƙungiya sai su ce, to ai malam ka ba wanda ba ɗan ƙungiya bai san yadda Izala take aiki ba. Malam ya ce ku bar shi dai, na yadda da shi. Kuma haka aka yi har Allah ya ba mu iko gama wannan aiki. To alhamdulillah, a taƙaice dai wannan shine ƙaramin tarihi. Muna fata Allah ya yawaita wannan abubuwa a wannan al'umma tamu. Kuma kamar yadda na sha jajircewa ina faɗa, wannan fa Allah ne ya ba mu garaɓasa Abuja. Kar mu yi wasa da ita, kar mu bari wayansu su zo su ci gabanmu. Mu yi gidajenmu a nan, mu yi hidimominmu a nan, ƙasarmu ce ko ana so ko ba a so. Ko mu jaddada abubuwan alherinmu don mu yaɗa ɗabi'unmu da addininmu a cikin aminci da inganci. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka.